مضل له ويضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da ainihin wato muke magana, daren Talata ya shiga, wanda ya daidai da daren 13 ga watan Sha'aban. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta yi daidai da 3 ga watan August shekara ta 2009. Wannan shine kaset na 17 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun min Tarikh, talif Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun ainihin kammala karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga haihuwa, rayuwa, wahayi da rasuwa da makamantansu, har idda muka zo cewa na daga cikin tsarin karanta tarihi shine in aka gama karanta tarihi sai kuma a ce waɗanne ilmomi ne ake ɗauka a wannan gaba daga cikin ainihin wato tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma in yi amfani da wannan damar in sanar da al'ummar musulmi akan cewa wannan kaset ɗin shine zai zama kaset ɗin ƙarshe a wannan zangon insha Allahu ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu bayan sallah ƙarama, sannan za a zo a ci gaba da ainihin wannan karatu a wannan wuri. Na biyu, insha Allahu, dama kamar yadda muka ce, shi wannan karatu ba karatu ne tabbatacce muka zo muka sa a wannan masallaci na Magume ba. Karatu ne wanda muka aro shi na Darul Hadisi Salafiya, na ɗaliban kuma Darul Hadith ɗin. Asalin shi ma karatun aji ne, ba recording ba, ɗaukan shi ake a kaset ba, ba kuma gayyata ake na cewa kowa da kowa ya zo ya saurara ba. Amma kasantuwar ba mu ainihin wato samar da wurin yin wannan karatun a cikin Darul Hadith ɗin ba, kamar yadda kuma muka ga muhimmancin da za a fara karanta shi, a sanya shi a kaset, a yada, kuma a gayyaci kowa da kowa domin ya saurara, sai muka ainihin ɗauki wannan matakin. Ta yiwu Allah shi ya fi kowa sani, in Allah ya sa an kammala wurin da karatun zai tabbata, ƙarshen ta sadda za ku ji sanarwa ta gaba, sai ku ji an sanar da cewa ai karatun ya koma can inda wato maƙar wurin zama na dindindin na Darul Hadisi yake insha Allahu ta'ala. Za mu yi amfani da wannan dama, mu yi amfani da ita wannan damar mu yi godiya ga mutanen wannan masallaci, muna cewa Allah ya saka musu da alheri. Mu yi amfani da wannan damar mu yi godiya, mu yi addu'a ga mutanen anguwar Magume, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya bar wannan zumunci da ke tsakanin mu tare. Sai dai kaico, za mu yi amfani da wannan damar mu faɗi cewa kaset ɗinmu na 16 da muka yi wannan, mun yi maganganu waɗanda suke saƙonni ne ga masu shugabanci, har muka ambaci suna, muka ambaci sunan ciyaman na ainihin wato Zaria Local Government, Alhaji Yahaya Aminu, muka isar da saƙo. Muka ambaci sunan duk wanda muka ga ya dace, muka isar da saƙo. To abin takaici, sai jami'an tsaro waɗanda aka fi sanin su da SSS ko CID sai suka je suka sami Yahaya Aminu suka ce mai shago wa'azi ya zage shi. Aka bincika sai ta tabbata cewa a'a, ba mai shago ba ne, Albani ne. To ya tabbata cewa Albani ne, na'am. Nan take abin da suka faɗa, Yahaya Aminu ya ƙaryata su. Bayan ya ƙaryata su, ba su daddara ba, magana har ta tsalle ta kai ga gwamna. Magana ta tsalle ta kai ga gwamna, ana faɗa gwamna shi ma ya ƙaryata, ya ce dai Albani ne ƙarya ne. Wannan magana Yahaya Aminu ne ya faɗa mini, ba wai mai shago ba. To abin cewa jami'an tsaro SSS, da ku nake magana tunda kuna jina, gaskiya ni ba a yi mini ƙarya tsakani da Allah, kuma ni duk wanda ya taɓa ni zan taɓa shi. Mun zuba da Sarkin Zazzau ma, ba abin da ya shafe ni da kai, kuma kai ma ba abin da ya shafe ka da ni. Ka yi aikinka, duk abin da ka san na faɗa ka rage ko harafi ɗaya. Idan ka gama rubutawa, in kana da hanyar da za ka ba mala'ika Jibrilu ya kai fadar Allah, ba kai kuskure ba.
Domin duk abin da nake faɗe, in na san ƙarya ne ba zan faɗa ba, in na san shirme ne ba zan faɗa ba. Duk abin da ka ji na faɗa a kaset, in dai ni na faɗa, ba wani ne ya je construction ba, ya gamo nan, ya gamo nan, ya formation wata statement. In dai ni na faɗa, wallahi tallahi na yadda Allah ya ɗaure ni a gaban shi ranar alkiyama in kare kaina. Saboda haka in kai kana aikin albashi ne, to ni ina aikin aljanna ne. Don haka ba aikin wasa ba ne. Don haka in za ka ɗauki ƙarya ka kai gaba, to ka sani da cewa na ɗaya, bayan za ta zubar muku da mutunci, na biyu ku sani cewa gangariyan ɗan boko ne ni, zan iya bin maganar har darakta na SSS na Abuja. Ba a yi mini ƙarya ni in ƙyale. Don haka wannan maganar ku zuba, za ku gani har darakta na SSS na Abuja sai na bi ta. Ba na barin magana ne in aka yi mini ita. Ba irin mai shago ba ne da kuka saba latsa shi. Ni ba yaro ba ne, mai shago yaro ne, mai shago saurayi ne. Yawwa, ya kamata ku ji wannan da kyau. Kuma mu nan ba mun zauna ba ne taron shashashai. Kuma ran nan na yi wani statement, na ce wannan karatun fa shi yake zaune da ni a Najeriya. Don ku gane muhimmancin wannan karatun. Ma'ana karantar da ɗaliban nan da nake, in ba da haka bara tun yanzu ina wata ƙasar ina aiki. So ashe ba shashanci na zauna yi ba, ba kashe rayuwata nake a banza ba. Daga baya wani ya bugo mai shago ya rufe wayar shi, yana ce mishi maƙiyanku sun zo sun kawo mana wasu labarai, mun rubuta har mun sa fayil, za mu je mu kai gaba, amma za ku kawo kuɗi za mu ainihin lalata fayil ɗin, domin 'yan Shi'a suna ba mu kuɗi, ku ba ku bayarwa, 'yan ɗariƙa suna ba mu kuɗi, ku ba ku bayarwa. Ina Abuja a zaune, mai shago ya buga mini waya ya gaya min. Na ce yaya gaskiya da nagartar wannan magana, ka tabbatar? Ya ce ya rufe wayar shi. Na ce in ya sake bugo maka sai ka ce buɗe wayarka, don kafin wannan da kamar minti 5 wani ya bugo mini ya rufe waya. Ni in ka bugo min ka rufe waya ba na ansawa. Bugo ya ce yana da tambaya. Na ce mishi to shikenan ka buɗe waya ka. Ya ce daga ta kasuwa yake bugowa. Na ce okay, ran da ka gyara taka, da ya ce tashi ta lalace, ran da ka gyara sai ka bugo mini. Ni I am very technical, ba abin da ya shafe ni. To amma shi yana iya ɗaukan waya kowace iri ce. Don haka wannan ɗin ya sake bugo mishi waya da daddare, to yaya? Ƙarshe dai ya ce to yanzu ta yi sanyi don fayil ya yi nisa. Allah ya kai fayil gaban Allah a dandalin alkiyama in dai ni ne maganar, kuma in ƙarya ce aka yi min, Allah ya kai fayil ɗin. Ba na shakkar kowane irin fayil aka na ya kai gaban Allah, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, duka Allah ya kai su gaban Allah, ka a rage ko harafi ɗaya, domin na san Allah adili ne. Don haka in kai kana tsoron fayil ya je Kaduna, to ni ba na tsoron fayil ya je Kaduna ko ya je Abuja ko ya je gaban Allah a dandalin alkiyama, don ni ba sakarai ba ne. Duk abin da ka ga ina faɗi a nan, na yi mastering ɗin shi ne 100% ba 99 ba. In na san cewa ina da jahilci ko rashin sanin abin da nake karantarwa, point one ko one point, to ba zan karantar da shi ba. Duk abin da ka ga ina karantarwa, ina da absolute ilimi akan shi ne, akan na san abin da nake karantarwa daidai ne, ba shirme ba ne. Kuma duk maganar da na faɗi ina cikin hayyaci na, emotional feelings ba sa ɗiba na, shine hamasa, zafin kai ko zafin ƙirji. Ko a ɓacin rai ka ji na faɗi magana, ba sanda zan huce in ce na gane na yi nadama. Saboda haka duk wani SS da zai rubuta report, ya je ya rubuta report, amma ya san cewa rubuta ƙarya to za ta zubar muku da mutunci, domin ku san irin mutumin da kuke mu'amala da shi, ba yaro ba ne ƙarami. Ku san irin mutumin da kuke mu'amala da shi. Don haka wannan maganar za mu bincike ta tun daga darakta na SS na jihar Kaduna har na Abuja, za mu je mu zauna. Kuma in ku ba matsorata ba ne, don Allah ku fito, don za mu samu Yahaya Aminu shi ya fito da mutanen da, don ya ce ya tabbata daga ƙarshe ƙarya suka yi, amma sun yi apologizing, wato sun tuba. Sai na ce ba kai aka yi wa laifi ba, don haka ba a wurinka za a tuba ba. Da haka in kun ji tsoro kun ki fitowa a gaban darakta na SSS na ƙasa ko na jiha, to Yahaya Aminu zai binciko ku ya ce su wane ne suka zo suka faɗa mishi maganar. Don ku san cewa in ka tsogalo Albani za a yi ta bin maganar ne sai ta fita, saboda in na je kiyama ni ba ni da matsala da musulmi. Idan haka musulmi ya taɓa haƙƙina a nan, sai ya biya komai tsiya. Kwabo in ka cina wa duk bala'i sai ka biya. Don ba za a, in aka je lahira ni na yafe wa duk wani musulmi. To duk wani musulmi da ya zage ni ko ya min ƙarya, to a nan za mu warware ta. In aka je lahira ba ni da case da musulmi, in dai ka yi sallah kai musulmi ne.
To don haka in ko ka taɓa ni a nan, to ba yafewa, sai na ƙwaƙuli haƙƙina. Don haka za mu bi wannan magana, tunda muna da shaidar Yahaya Aminu ya tabbatar da cewa kun je kun ce mun zage shi. To muna son ku kawo kaset ɗini ne ke ɗaukan abuna da kaina, kuma kaset ɗina harafi ɗaya baya kuɓucewa, ina ɗaukan abuna kuma ina documenting. Kuma maganar da muka faɗi muna nan a kanta, babu ja babu ragewa ko misƙala zarratin, cewa muna ba da shawara Yahaya Aminu da ciyaman na Sabon Garin Local Government Kasimu Abasko da gwamna da shugaban ƙasa da duk wanda nauyi yake a kan shi su daina yin bacci da daddare, su rinka yawo tare da security guard, suna bi lungu-lungu, suna jin wane ne yake cikin yunwa, wane ne yake cikin kaza, wane ne matar shi za ta haihu, waye bai da lafiya, waye yake da matsala ta security, su yi mishi maganin abin da ya dame shi. Wannan shine implication na mulki. Implication na mulki ba shine samun kuɗi ba. Ni yanzu da na san ba zan iya haka ba, kaga ban tsaya takarar kowa ba, don na san nauyin, na san ma'anar. In ba a saci kuɗi a zuba aljihu ne ma'anar mulki ba, ni ma sai in fito in sata in tsaya. Amma ma'anar mulki shine kai wa mutane adalci game da rayuwarsu, game da cinsu, game da shansu, game da mutuncinsu, da iliminsu, da securitinsu. Tunda na san ba zan iya ɗaukan wannan nauyin ba, to zan tsaya a matsayin mai wa'azi. Wanda kuma ya san zai iya ya fito ya tsaya, mulki yana nuna zai iya kenan. To sai mu tunasashe shi. Me muka ce? Muka ce wata mata ce Sayyidina Umar ya zo wucewa, sai ji tana cewa, "Allah ya tsine wa Umar, Allah ya tsine wa Umar." Umar ya buga ƙofa, da ta fito me ya ce mata? "Ya kike tsine wa Umar, me ya faru?" Ta ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Me muka ce? Ya je ya zo dafa mata abinci ko? Sai muka ce haka yanzu Yahaya Aminu da zai shiga cikin garin Zaria ya zauna wurin wani mai ti, sai ya ji ana "Allah ya tsine wa Yahaya Aminu, Allah ya tsine wa Yahaya Aminu," sai ya ce "A'udhu billahi." Ba haka muka faɗi ba? Muka ce ba sai ya kira wannan bawan Allah, "Ya kake tsine wa Yahaya Aminu? Ai yayi kaza, yayi kaza." Sai na ce sai Yahaya Aminu ya mai maganin matsalar shi. Gobe sai ya kira shi office, sai ya ce mishi, "Ai ba a tsinewa, ba haka za ka yi ba, ga yadda za ka yi." Shine sai suka yanke duk wannan, sai suka je suka ce an tsine mishi albarka. Idan ku Gwarawa ne, ni Bahaushe ne gangaran. Da haka idan SSS za su turo wanda zai ɗauki rahoton laccar da zan yi, idan da Hausa ce, to a tabbatar an turo wanda yake gangaren Bahaushe mai jin Hausa garan gangariya. Idan mai jin Turanci ne, a turo wanda yake jin Turanci, lafiyayyen Turanci. Inda Larabci zan yi lacca ta, a turo. Waɗannan su ne yarukan da nake ji a duniya. Ba za ka taɓa jin na yi lacca da wani yare ɗayan waɗannan ba waɗannan ba. Don haka in aka turo wanda ba gangariyan Bahaushe ba, to zan iya yin zaurance. Idan ne zaurance, in aka tashi rubuta zaurance da Hausa, sai an sa exclamation mark a gaba. To in ya je sa full stop, ba za ta karantu daidai ba, sai ta zama zance, ba ta zama zaurance ba. To saboda haka gaskiya, saboda Allah, kun yi mana ƙarya, kuma Yahaya Aminu ya tabbatar da kun yi ƙarya, kuma za ku amsa ta a gaban shugabanninku can a Kaduna ko kuma can a Abuja. Kuma ni da kaina zan bi ta, kuma gwamna zai kira ku, ya kira directors ɗinku. In ku kun ɗauki magana ƙarama ce, ni babba ce a wurina. Ba don ko ba, don a kiyaye mutuncin masu wa'azi, musamman maganar da aka bugo mai shago waya. In ta tabbata cewa gashi gashi gashi, ta haskaka mana wasu abubuwa da muke ji a wurin hukuma waɗanda mun kasa gane su. Sai a ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, sai muna ma, musamman ma ni, sai zama wani lokaci da dama za a ce kaza, sai zama sadda aka yi kaza ma bana garin. Don kamar yanzu yau wannan karatun ne kawai zaunar da ni a garin, saboda na yi committing kaina, na yi alkawari. To kawai sai a ce na yi kaza, sai in ce to ai rana kaza ga watan kaza ba ma na garin. Sai kuma a ce to Allah dai kiyaye. To kenan saboda ba ma ba da kuɗi, ku ji, wallahi ba na ba da kuɗi. Kamfani nake da shi, registered company na technologies. Yanzu haka ina bin naira miliyan 34. An ce ba za a bani su ba sai na ba da cin hanci na 200,000. Na ce kada Allah ya sa kuɗin su fita. Naira miliyan 34 nake bi da yan kai. Ana jiran in ba da naira 200,000 cin hanci. Na ce kada Allah ya sa kuɗin su fita. Kuma kuɗin tun bara iwar haka, tun August, yau shekarar su ɗaya dindi. Ba na ba da cin hanci, ka je ka bincika da kyau ka gani. Na zauna a university, an rinka bani carry over da gangan, ashe wai ɗalibai suna zuwa suna tipping lecturori.
Na je na samu wai mutum sai ce mini wai haka ake cin jarabawa, da ka gama rubuta jarabawa ka bar gari? Na ce of course, saboda ina da yaƙinin abin da na rubuta daidai ne. Don me zan tsaya? Wai wata kalma wai sai na tsince ta, wai follow up. Na ce follow up, yan kwangila muka san follow up. Yaushe ɗalibai suka san follow up? Wai ka gama exams za ka zauna a makaranta wai kana follow up, za ka sai naman miya ka kai wa lecturer, za ka sai kashin miya ka kai wa lecturer, za ka sai kaza ka kai wa lecturer, za ka je ka bada kuɗi, za ku tattara kuɗi lokacin Christmas, lokacin. Na ce ban san wannan ba. In na san cewa zan ba da wannan cin hancin, don me zan zauna in yi karatu in rubuta jarabawa daidai? Sai in yi zamana in rubuta shirme in je in ba da kuɗi. Ina da kuɗin da zan bayar. Na ce amma bana bayarwa. Don haka sai gashi zan yi graduating, sai a samu papers, paper guda ɗaya, sai a samu result ɗina guda uku. Sai aka kira ni, ya aka yi haka? Na ce ban sani ba. Lokaci kaza an bani carry over, bana complain, sai in je in sake rubutawa. Lokaci kaza an sake bayarwa, sai in je in sake rubutawa. Lokaci kaza sai in sake rubutawa. To ka zo za ka yi graduation, yanzu gaskiya za ta bayyana. Sai bayyana ai wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, paper so uku ka rubuta. Na ce to ai ga report da nake da shi, an bani carry over, shine na je na sake resitting. Shine a wai ashe wai ni bana ba da tip, bana ba da kuɗi. Wai ba da kuɗi wai a yi mini makin jarabawa na samu kaza. Don me zan je karatun haka ne? Sai in zama na kawai, na san yadda za a samu certificate kowane iri ne a duniyar nan, amma ilimin na je ba certificate ba. This is the state of the security giant, and this is the state of our educational sector. Where is ICPC? Of course, where is EFCC? However, ya za a yi ƙasa ta gyaru a haka? Kuna jin mu fito no wannan mai wa'azin ba irin waɗancan ba ne. Ku ba da lokaci za ku gane wani irin mutum ne wannan, makaryaci ne ko mayaudari ne, ko abin da yake faɗi yana nan akan abin da yake faɗi, yana da tsaurin ra'ayi akan abin da yake faɗi. Mu tara mutane mu ce musu su ji tsoron Allah, kasi rashin gaskiya, kasi kaza, kasi kaza. Dan Allah ku jarraba bani ciyaman na local government guda ko governor, ko ku bani riƙe ƙasar ku gani, ku ga in wani mara gaskiya kai labari. Ai ko ashe kuna ganin wai da wasa ake yi wannan maganganun? Muna cewa muna wakiltar salaf, kuna jin salaf mayaudara ne? Ku je dai 'yan shi'an da 'yan ɗariƙan in za su ba ku tipping, su tipping ɗinku, amma mu ba ma yi. Mu faɗi gaskiya kuma mu biya. Gwamma dai waɗanda ba su yi ƙarya su su biya. Don me? Don ka a rubuta abin da suka yi. Wato shi yasa duk sanda aka zauna da directors na SSS ana gaya musu abubuwa kaza, abubuwa kaza, sai su ce ba su sani ba, ba su sani ba, domin masu yin waɗannan abubuwan suna ba ƙananan kuɗi, don haka ba za su yi forwarding ba. Sai a ce Albani ya yi kaza, Albani ya yi kaza. Can you imagine? Gwamnan jihar Kaduna ya bugo mini waya yana tambaya ta yaya rikicin coci a Zaria. Na ce mishi wallahi daga Saudi Arabia nake, ban san me ake ba. Na ce amma zan bincika maka. Da na bincika na ji menene yake faruwa, na neme shi ne mishi bayani. Me ya biyo baya? Muka ji magana za ta zama rikici, sai muka ce bari mu kira lecture. Ni graduate ɗin Kongo ne, in kai baka sani ba, mai tun kana dan mutsili fiye da shekara 25. Saboda haka na san sirrin wurin, na san kan wurin, na san asalin cocin, na san ya ake, na san ina ake. Don haka na tashi ne kaset me na sawa kaset ɗin Kongo, na sawa kaset ɗin. Sai ga gwamna ya bugo mini waya ya ce kuma SSS sun ce wai ni ne ke haddasa fitina. Can you imagine that? Dan Allah mun zauna da ku gaban gwamna, ku dube shi ku ce ni na faɗa mishi wannan maganar. Na ce shi ya faɗa mini. Shi ya sake bugo mini ya ce to kuma sun ce kai ne kake haddasa fitina. Kasar da muka yi mun yi ne don mu kashe fitinar fa. Fitinar ce ta taso muka yi don mu kashe ta. Kamar ƙasar ɗin kwanaki ne da muka yi waye kashe Malam Ja'afar. Fitina ce ta taso a ƙasar nan wanda ba wanda ya san volume ɗinta. Muka ce bari ne ƙasar mu bayyana gaskiya, jama'a su san wannan magana ƙarya ce, 'yan siyasa ne suke so su kauce su je su haɗa talakawa faɗa. Ba talakan da zai kashe Ado Muhammad. Amma me za a ce? Sai a ce kuma ya tada fitina. To gaskiya ya kamata ku san Albani, ya kamata ku san Albani. Ni ba a yi mini ƙarya, ba kuma wanda zai mini. Kuma wannan magana na rantse da Allah, kamar yadda na ce, za mu zauna gani ga Yahaya Aminu, ga gwamna, ga darakta na SSS.
Sannan kuma zan sake wucewa Abuja, mu je mu sake zama da can ƙololuwar shugabanku. Kuma in ƙarya nake, dan Allah ku bani nan da lokaci kaɗan ku ji menene zai biyo baya. Wannan zai sa subsequently sai a binciko duk files ɗin da kuka rubuta a da. Duk file ɗin da na san cewa abin da aka rubuta gaskiya ne, zan sa jan biro in yi signature cewa eh, gaskiya ne, duk abin da ke ciki ne ne. In kuma ba ni ba ne, in ce wannan magana ƙarya ce, amma wanda ya rubuta ta ya zo ya proving kanshi a gabana, kuma ya kawo cassette, kuma ya kawo shaidu. Amma wannan rashin mutunci ne, san wannan rashin mutunci ne. Ku tafi wurin shugaban ƙaramar hukuma ku yi ƙarya, ku ce an zage shi. 'Yan iska ne mu nan, 'yan iska ne suke taro suke zagi. Karatu muka zauna muke yi. Ai da muka ce yanzu wannan mata ta ce Allah ya tsine wa Umar, to mala'iku sai su tafi kabari su gaya Umar, su ce kuma Albani ya tsine maka, tun da shi Umar bai da SSS. Ko kuwa mun ba da labarin me ya faru? Talaka in yunwa ta mai yunwa yana iya zagin uban kowa a duniya. Sai muka ce ko ya zage ka, kai mai mulki, kar ka ɗauki zafi, sai ka dubi pressure ce, zafi ne, wahala ce, sai ka dubi ya za ka yi kyautata mishi. Da safe sai ka ce ya zo. In ya zo, me zai biyo baya? Sai kuma ya sake ganin kai da ya zagan nan jiya, eh, wanda ya zagan nan jiya ya kawo tuwo ba shi, ashe shine nan, sai ya hau makyarkyata, sai ka ce ba komai. Wannan characteristic ne na shugabanci, ɗabi'ar shugabanci ce. Dai kana shugabanci sai an zage ka. To kun je kun ce an zage shi ne don ya baku ɗan abinci ko me? In ba haka ba, what is the benefit? Me yasa ba za ku rubuta a rubuce officially an zage shi da irin nau'in zagin da kalmomin ba, da hujjojinku da makamantan haka, ku yi signing, ku yi stamping, ku ce gashi officially malami ne wa'azi ya zage ka, gashi. In ya so shi kuma sai ya tafi court of justice, ya je ya filing, ya je a nemo mu a zo a yi case din. To gaskiya saboda Allah ne ba a yi mini ƙarya. Duk inda nake karatu, ku je ku yi recording duk abin da za ku yi, ku je ku rubuta, ku samu kaset, ku je duk abin da za ku rubuta, amma ku faɗi abin da aka faɗi. Daga ƙarshe sai da na cewa Yahaya Aminu, na gode Allah da ya zama sanadin da zaka ji wannan kaset ɗin, don ba wannan hadisa ce ta faru ba, ban da wata alaƙa da Yahaya Aminu. Sai da na tambayi wayar shi a wurin mai shago, na ce za a kawo maka kaset ɗin ka ji kai da kanka, tunda kai Bahaushe ne, ka ji ina zagi yake. You people, you have to be very careful and you have to watch your words and you have to be very sensitive. Allah ya kiyaye. To jama'ar musulmi, idan ba ku manta ba, har yanzu muna tattaunawa ne dangane da matsalolin da suka shafi fiƙihun da ake ɗiba, ilmomi da darussa da koyarwa dangane da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a idda malam yake cewa as-sabi'a ashara. Muna karantowa ne daga littafin Fiqhu Sira, ta'alifin Dr. Zaid ibn Abdul Karim Az-Zaid, wato wani professor ne a ainihin wato babban makaranta ta alƙalai a ƙasar Riyadh da ke Saudi Arabia. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ya ce as-sabi'a ashara, fiqhu na 17, fi wafatil Mustafa khairil khalqi wa akramihim ala Allah subhanahu wa ta'ala tubrizu haqiqatan muhimmatan yasqutu indaha jabrutul mutajabbirin wa inadul mulhidin wa tughyanul muta'allihin. Ya ce rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi manzan Allah shine mafificin halittu, shine mafi girma na halittu a wurin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Wannan rasuwar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tubrizu haqiqatan muhimma, tana fito mana da wata gaskiya wadda take da matuƙar muhimmanci, tana fito da wani al'amari sarari ƙarara, yasqutu indaha jabrutul mutajabbirina, wanda girman kan masu girman kai yake watsewa a gaban wannan gaskiyar, wa inadul mulhidin, da tsaurin kai da taurin kai na masu ainihin wato karkata, to taurin kansu yana ainihin lalacewa a ƙarƙashi ko a gaban wannan gaskiyar, wa tughyanul muta'allihin, da kuma karkacewa ta waɗanda suke da'awar su alloli ne. Abin da malam yake nufi sai ya ce inna hal haqiqatu allati tusbighul hayata kullaha, ita ce wannan haƙiƙa, ita ce wannan gaskiya Wadda take rina rayuwa gaba ɗaya, ma'ana take canzawa rayuwa launi gaba ɗaya, bi sibghatil ubudiyya, da ainihin wato rini ko da fenti irin na ibada, wa zil, da kaskanci, wal khudu'i, da kankan da kai, lillahi alwahid alqahhar, ga Allah wanda yake guda ɗaya mai rinjaye. Innaha haqiqatun hayya, wannan wata rayayyar gaskiya ce, tu'linu alla uluhiyyata haqiqatan illa lillahi wahdahu, wadda ita wannan gaskiya take shela akan babu wanda ya cancanta a bautawa a gaskiya sai Allah shi kadai. Fa huwa al-baqi subhanahu, Allah shine wanzajje, shine tabbatacce, tsarki ya tabbata gare shi. Almustahiqqu lil ubudiyya, shine wanda ya cancanci bauta, wahdahu, shi kadai, la mafarra minhu illa ilaihi, wanda babu idda za a gudu a tafi sai dai a koma gare shi. Almutafarridu bil baqa'i, Allah wanda yake shi kadai ya kadaitu da wanzuwa, Allah kadai ne zai tabbata. Fala makhraja an hukmihi, babu wata mafita game da ainihin hukuncin Allah ko tsarin Allah. Wala ghaliba ala amrihi, sannan babu yadda za a rinjaye al'amarin Allah. In Allah ya tsara, dole haka zai tabbata. Haqiqatun, wannan gaskiya, tu'li sha'nal akhirah, tana ɗaukaka al'amarin lahira, wa turakhisu duniya, kuma tana mai da duniya mai araha, ta mai da duniya ba a bakin komai ba. Fala yatajawazu kaunuha ma'abaran, don haka duniya matsayinta ba zai taɓa wuce matsayin wurin ƙetarawa ba, wa mamarran, da wurin wucewa, lil akhira, ga lahira. Duniya ba a bakin komai take ba. Matsayin duniya kawai kamar gada ce wadda za ka tsallaka daga wannan gefe zuwa wancan gefe. Matsayin duniya kamar wata hanya ce wadda za ta kai ka ainihin daga wata anguwa zuwa ga wata anguwa. Malam yake cewa alhaqiqatu allati law hasala fiha istithna, wannan haƙiƙa ita ce wadda da a ce ana togaciya a kyala wani a kanta, lakana li hadha nabiyyi al'azim sallallahu alaihi wasallama, da wannan togaciya ta zama Annabi Muhammadu kawai za a baiwa, wannan annabi mai girma. Walakinnaha haqiqatun a'lanaha alqur'anul karim, sai dai wata gaskiya ce wadda Alqur'ani ya riga ya yi shelarta akan kowa, bai ce za ta kyala wani ba, da Qur'ani yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Jama'a, kun ji yadda ya gabatar da wannan gaba da uslubi adabi. Wannan hakika ita ce me? Ita ce mutuwa. Mutuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama kaɗa ƙararrawa ga duk wani mai hankali, ga duk wani mai imani, ga duk wani wanda kuma yake jin shi wane ne, ga duk wani wanda yake jin ba wanda ya isa a bautawa sai shi. Domin da za a kyala wani a duniyan nan, dawa za a ƙyale? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfazazi ya ce walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhalladu. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin, ya ce lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ana barin duniya wani ya zauna dindindin ba mutuwa, to da manzon Allah ne. Da a ce duniyan nan wurin zama ce, da manzon Allah yana da rai. Don haka kuka ji mun karanto ran nan a cikin hadisai cewa da Allah ya bashi zaɓi ya zauna a duniyar ko ya tafi, sai ce gwamma ya tafi. Domin ina ma'ana haka? Komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Don haka gwamma ya zaɓi ya tafi ya zauna wurin Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, Allah ya tura mishi mala'ikan mutuwa don ya jaraba shi. Ba lokacin mutuwa ne ba, a jaraba Annabi Musa ya zama darasi ga mabiya. Je ka ce ka zo ɗaukar ran Annabi Musa, ka jiya zai ce. Mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ya zo ran ɗaukar ran Annabi Musa ne. Annabi Musa ya ce ɗaukar ran shi, sai ɗaga hannu sai ya kwaɗa mala'ikan mutuwa rai. Don me? Ya zo ne a sura ta ɗan adam. To lokacin da ya tabbatar da cewa wannan mala'ikan mutuwa ne, sai ce to Allah ya ce tun da dai har baka son ziyara ta gare ka, ni mai ɗaukar rai, wato kana son ka zauna kenan. To Allah ya ce ka dubi sa, bijimin sa, ka ɗora yatsunka haka, ka baza hannunka a kai. Kowane gashi guda ɗaya da hannunka ya danne, to za ka yi shekaru aru aru a ƙarƙashin wannan gashin. Kaga wannan shine da Hausa ke cewa malala gashin tinkiya ko? To za ka yi iya shekaru millions.
Sai mala'ikan sai ya ce to shi, sai Annabi Musa ya ce, to yanzu in ne waɗannan miliyoyin shekaru, sai mai kuma? Ya ce summal mautu, sai mutuwa. Sai ya ce fal'ana, to ya gwamma ta zo yanzu. Sai ce amma a jinkirta mishi ya ƙarasa daidai tudun yashi kaza. Yana ƙarasawa daidai tudun yashin, lokacin ya yi daidai, ajalin ya yi, sai faɗi, sai ya mutu. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, da a can muke ma da na nuna muku kabarin nashi a daidai wani jan yashi, tudun jan yashi. Abin da wannan yake nufi jama'a, duk yadda ka kai game ga ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi, ƙarfin daraja, ƙarfin ko menene, to akwai ranar da za ka mutu. To menene muke ɗauka daga nan? Shine saboda Manzon Allah ya rasu. Don haka abin da wannan magana take nuna jama'a kenan, duk sanda kake ka rinka tunanin mutuwa za ta zo maka. To wannan tunanin shine zai canza ka, kamar yadda malam ya ce, daga ji da kai zuwa me? Zuwa ga ainihin ka koma ka ɗibi fenti na ibada ka yaɓa wa jikinka, ka koma ka zama bawan Allah. Domin mutuwa ta zo ta same ka a halin kai bawan Allah ne. Kar ka sake ka mutu a matsayin bawan kuɗi ko bawan dukiya ko bawan riga. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila, ta isa wantakas, wa idza shika falantaqas. Manzo Allah ya ce wanda ke bauta kuɗi, wanda ke bauta riga, wanda ke bauta mayafi, mai bauta wa saitin kayan ado, manzo Allah ya ce duk waɗannan sun kaɗe, sun yi asara. Sai ya ce Allah ya sa su taka kaya su kasa cirewa. Jama'a, Allah kaɗai ake bautawa, ya kamata kowa ya dawo cikin taitayin shi. To mutuwa abin da ake so taimaka wa'azi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu, wane ya rasu, wane ya rasu, sai ka fara lissafin saura kai kuma. Wannan zai sa ka duk abin da zaka yi zaka zama bawan Allah, baka tsoron kowa sai wa? Sai Allah. To jama'a, kun ga wannan irin imanin mu shine bambancin mu da kafirai, kuma shine bambancin mu da fasikai, shine imanin mu da Allah, da cewa akwai wata rana da Allah zai aje mu gaban shi mana hisabi, za ta sa duk abin da za mu yi mu rinka aunawa da wannan ranar. Ko kun fahimci wannan jama'a? Yanzu munasaba akan irin maganganun da ne ɗazu, akwai mutanen da za su yi karatu fa, in suka yi recording, in aka ce Albani ya samu kaset ɗin, sai mutum gaban shi ya faɗi. Albani ya samu kaset ɗinka, gaban ka ya faɗi, baka so Albani ya ji, me yasa? Abin da ka faɗa shirme ne? To in kuma aka kai wa mala'iku suka kai wa Allah fa? Don haka jama'a, kowa ya ɗaura imanin shi da Allah. Ka rinka tunanin akwai wata rana da za ka mutu. Wannan rana in ka mutu, kana nan a kabari za a fara bincikarka. Wannan sakamakon bincike shine zai zaunar da kai lafiya a cikin kabarin, ko kuma ya saka ka a cikin bala'in wutar jahannama tun daga kabarin har kiyama ta tashi. Kenan ashe da aka saka mu mu rayu in a secular system, cewa a raba mu da addini, mu rabu da addini, tunanin mu ya zama babu addini, wannan shi ya ruɗa duniya a yau. Dukkan musulmin da yake da imani da wannan jama'a, na ɗaya, ba zai koma gefe guda ya yi wani abu wanda ba daidai ba. Saboda me? Saboda ya san cewa da sarari da bayyana na waye? Na Allah ne. Dukkan musulmin da yake da kyakkyawan imanin nan, wannan ba zai ba shi damar ya ƙarya ba. A ƙarƙashin wannan, idan har ana son Najeriya ta gyaru, to lallai sai a dawo da kyakkyawan tunani na addini a zuba a cikin curriculum da syllabus na dukkan tabakokin ilimi. Me yasa ƙasar Masar Allah ya mata albarka a shekarun baya, daga baya kuma ta zo ta watse? Da duk wanda zai shiga jami'ar Azhar sai ya haddace Alkur'ani. Ko me zaka karanta, pharmacy, law, business admin, ko menene zaka karanta, sai ka hada hadda Qur'ani tsaf, sannan ka zo ka yi jarabawa, ka yi menene, duk point sun kai, sai a ce to shigar da ɗanka wannan ɗakin ko wannan ofis ɗin, akwai alarammomi za su yi mishi interview, ya haddace Qur'ani, ma'ana ya ci WAEC, ya ci JAMB, ya ci ko menene. To wannan Qur'ani shine zai tabbatar da za a ɗauke shi ko ba za a ɗauke shi ba. Don haka a ƙasar Masar da duk wanda ya haifi ɗa, ranar suna wani zai je gaya wa alaramma, "Alaramma, kana da almajiri a gidana," sai a rubuta sunan shi. Saboda makarantu in baka yi rijista da wuri ba, lokacin da zai kai shekara 7 a kawo, sai a ce babu wuri.
Kowa sai ya sa ɗan shi a makarantar Ƙur'ani da, saboda in bai iya Ƙur'ani ba, ba zai shiga Azahar ba. Shi ko ɗan Misra in bai shiga Azahar ba, to sai ji duniya gaba ɗaya ba ta mishi daidai ba. To ita kuma Azahar sai an haddace Alƙur'ani. Don haka zaka ga lauyoyi a ƙasar Masar a yanzu, da engineers da pharmacists da wane ne wane ne, zaka ga duk wanda ka taɓa ya haddace Alƙur'ani. Daga baya sai Yahudanci ya shigo, aka ce wannan Ƙur'ani bai da alaƙa da waɗannan abubuwan. Na rantse da Allah, ku ji jama'a, duk lauyan da ya iya Ƙur'ani sai kun ga lauyancin shi tafi lauyantuwa. Duk likitan da ya iya Alƙur'ani sai kun ga likitancin shi ya kai ya komo. Duk menene yake haifan musu da matsaloli? Sai a ce wannan ɗan boko ne, yana yin wata kalma sai ka ji wannan kalmar kamar bom ce za ta tashi. Sai ka ji kafirci ne a ciki, sai ka ji fasikanci ne a ciki. Ya san komai, bai san addinin Allah ba. In kuma ka taba sai ce ya san karatun sallah. Karatun sallah, karatun sallah, sai irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani fa suka san karatun sallah, sai mujtahidai. Da an taɓa mutum sai ce ai ya iya karatun sallah. Karatun sallah sai a ci shekara 60 ba a gama koyan shi ba. Wai shi gani yake inda ya yi alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim shikenan ya iya karatun sallah. Ina lallai ne a saka wannan a cikin ainihin tsarin ilimi, ya zama akwai magana addini, ko magana addinin a ɗauke ta tafi komai muhimmanci, ya zama darasin farko ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8 da minti 40 a ce karatun Alkur'ani za a yi, daga nan kuma a ce karatun hadisi za a yi, daga nan kuma sai a ce za a yi karatun aƙida, sannan sai a ce a fita break. Don haka da sai a ce a yi English, don haka da sai a ce a yi math, sannan sai a ce dukkan musulmin da bai ci addinin Musulunci ba a cikin fefan shi da JAMB da WAEC da NECO da menene, to babu jami'ar da za ta ɗauke shi, babu polytechnic ko kuma tertiary institution da za ta ɗauke shi. Kuga cewa ba a dage ba. Yanzu kowa yana karkarar dare don ya ci Turanci, don ya ci mathematics, don me? Don ya san in babu su ba za a ɗauke shi kwasa-kwasai kaza ba. Amma addinin Musulunci fa, sai in ta ƙure ne mutum ya rasa, sai ce bari ya haɗa da Islamic studies, ma'ana bari ya haɗa da wannan mara amfanin dan dai ya cika kawai. Allah ya kyauta. Athamina ashra, mas'ala ko kuma fiqhu na 18: inna a'zama musibatin hallat bil ummati al islamiyya hiya mautuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, falam yanzil bil muslimina wa lan yanzila bihim musibatun tadnu min musibati faqdihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Malam ya ce masifa mafi girma wadda ta samu al'ummar Musulunci ita ce mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai malam yake cewa falam yanzil bil muslimina walan yanzila bihim musibatun tadnu min musibati faqdihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata masifa bata taɓa samun musulmi ba kamar masifar mutuwar manzon Allah. Tun da musulmi suke, ba a taɓa yin masifa da ta kai mutuwar manzon Allah ba. Kuma fau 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 ba za a sake yin wata masifa wadda ta kai ainihin wato masifa ta rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, fa inna ahadan min ummati lan yusaba bi musibatin ashadda alaihi min musibati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai wani daga cikin al'ummata wata masifa ba za ta taɓa samun shi ba wadda ta kai matuƙa, ta kai tsananin masifar da ta same shi game da ni, ma'ana game da mutuwata. Babu wata masifa da za ta samu musulmi wadda za ta kai kamar musifar mutuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ina fata an gane. Daga mafi ƙarancin misali shine yanzu da a ce manzo Allah yana da rai, ba sauran rikici a duniyar nan fa. Abin da nake nufi, rikicin ma na nan kusa tukuna shine rikicin musulmi. Dan da ka barko da wata aƙida sai a ce a je Madina a tambayi manzo Allah. In manzo Allah ya ce ƙarya ne, kana da baki zaka ɗauki lauya? Shi Allah ya aiko ya ce ƙarya kake akan abin da kake yi. Amma yanzu duk malamin da ya gaya maka sai ka ce wallahi baka yadda ba, malamin gwamnati ne, bai fahimta ba, bai iya ba, ba li'irabin haka yake ba. Zaka ce manzon Allah bai iya ba? Ashe ka ga da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da rai, daga cikin fa'idar da za a samu shine haɗin kan musulmi. Haka ne? To in muka koma kuma wurin Michael Hart, manya-manyan philosophers arnan duniya, shi kuma Michael Hart ya ce duk rikicin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa ɗinkewa. Haka Michael Hart ya faɗi.
Ya ce da Muhammadu annabin Larabawa na da rai, ya ce da yana kwance na shan shayi zai ba da formulas, zai ba da shawarwari da duk za a warware rigingimu. Ma'ana yana kwance ma yana shan shayi, abin ma ba matsala ba ne, ba sai an tashi zaune ba, ba sai an kira taro ba, ba ma sai ya je United Nation din ba. Michael Hart ba musulmi ba ne kuma philosopher ne, amma ya yi nazari ya gane waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Annabi yana da theories waɗanda za su warware duk abin da ya damu al'ummar duniya a yau. Amma ku duba a yau yadda kafiran duniya da fasikai suka saka duniya cikin rudani. Yanzu ku dubi ƙasar Iraki, da kafirai na cikin gida 'yan Shi'a da kafiran waje su Bush Kiristoci, su suka haɗu suka ruɗa ƙasar. Yanzu duk wanda ke ƙasar Iraki a ce da ka ci gaba da zama a nan da ka zauna a Filistinu ina yafi, zai ce gwamma ya zauna Filistinu. Kaga ko Falastinu yau shekara 60 ana yaƙi, to amma gwamma ya zauna Falastinu, don Falastinu akwai inda yake zaka zauna baka taraddadi. Amma Iraki duk inda kake to baka da tabbacin zaka waye gari ban bai tashi da kai ba. Saboda me? Saboda fitinar da 'yan Shi'a da ainihin Kiristoci suka saka ƙasar a ciki. Ashe wannan kaɗai ya ishe mu mu gane daga cikin musibar da ta samu musulmi shine rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da manzon Allah yana da rai, babu wani hatsabibi da zai fito ya ce kaza, sai a ce a kai shi manzon Allah ya yi jawabi a gaban ka. Manzon Allah ya ce batacce ne, shikenan magana ta ƙare. Wannan hadisi al-Imamu Ibnu Majah ya ruwaito shi. Mala ya ce qala al-Qurtubi, babban malami al-Imamu al-Allama al-Qurtubi, Qurtubi malamin tafsiri, ya ce qala Abu Umar, Abu Umar ya ce. Galibi in ka ji Qurtubi ya ce qala Abu Umar, yana nufin al-Imamu Ibnu Abdul Barri. Wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, li'anna al-musibata bihi a'zamu min kulli musibatin, domin masifar da ta samu musulmi ta rashin manzon Allah ta fi girma fiye da kowace musiba yusabu bihal muslim, wadda musulmi zai same ta ko za ta same shi ba'adahu, bayan manzon Allah, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama. Gaskiya ne, duk wata musifa da za ta samu ainihin musulmi har duniya ta tashi, to ba za ta kai musibar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau kai kana jin da manzon Allah yana nan da rai, yaushe za mu zauna a nan? Tuni za mu tafi can muna wanke mishi kafa in ya shiga caɓi, muna riƙe mishi buta. Mu ne za mu zama masu hidima sallallahu alaihi wasallama. Sai dai in ya yi posting din mun ya ce to je ka dafe min kaza, to shikenan kuma nan ne wurin aiki. Na fata an gane. Abdullahi bin Mas'udin yana kuka ya bar Madina. Manzo Allah ya ce tafi can ka je ka riƙe mini can ka karantar da mutane. Yana lallashin shi yana cewa in ba ku tafi ba yaya addinin zai yadu? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ولذلك لما حلت هذه المصيبة العظمى بالصحابة, don haka yayin da wannan babban masifa ta samu sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya kara musu yarda, kana waqi'uha ashadda alwaqi' ko wa a'zamuhu, sai ya zama abkuwar wannan ainihin wato masifa ta fi komai da ya same su ainihin wato tsanani, kuma ta fi komai girma daga cikin abubuwan da suka same su. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Rajab, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ya faɗi wannan magana a cikin littafin shiga shi na mala ya ce littafin Lata'iful Ma'arif. Wannan littafin ɗaliban ilimi su same shi, littafi ne wanda yake faɗi akan, yake wa'azi dangane da bidi'o'in da aka ƙirƙiro na ranaku da na watanni da bidi'o'in shekara. A shekara za a yi kaza, bidi'a ne, a wata kaza, a rana kaza, waɗanda suke bidi'a. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata ku samu wannan littafin. Malam yake cewa lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ittaraba almuslimuna faminhum man dahisha fa khulita. Yayin da manzon Allah ya rasu, sai musulmi suka kaɗu, daga cikinsu akwai wanda ya ɗimauce, fa khulita, sai ya ruɗe gaba ɗaya, ya ruɗe. Shin shi mai hankali ne ko mahaukaci ne? Shin bacci yake ko idon shi biyu? Shin yana da lafiya ko bai da lafiya? Shine ya ruɗe kuma ya samu kanshi a cikin dihisha, ita ce ainihin wato damuwa. Wa minhum man aq'ada, daga cikinsu akwai wanda ya zaman shi, falam yutiqil qiyama, falam yutiqil qiyama, ya kasa miƙewa ma. Wani kawai ya zauna.
Ya kasa miƙewa, ba lakar jikin shi duk ta mutu. Wa minhum man ankara mautahu bil kulliyya, daga cikin su kuma ma akwai wanda ya inkari cewa sam manzon Allah ba mutuwa yayi ba, kamar Sayyidina Umar, cewa manzon Allah ya tafi ganawa da Allah ne. Ya zara takobi ya ce Annabi Musa ma ba ya taɓa tafiya ganawa da Allah ba, to shi ma manzon Allah ya tafi ganawa da Allah ne. Duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu, Umar ya ce zai datsa kanshi. Ya zara makami ya tasa su gaba. Ya ga kana sharɓan majina ya kanka ka yadda ce a ma'ana tari ne ko mura ce ko menene, ce a kowa yana su dole. Sai na Umar kowa ya san shi, saboda shi yana da yaƙini, kawai yana ganin ba mutuwa ba ce saboda ya ruɗe. Malam ya ce farahimallahu ula'ika sahabul kiram, Allah ya ji kan waɗannan sahabbai manyan mutane, allazina wajahu hadha musab, waɗanda suka fuskanci irin wannan musifa aljubal, wadda take babba ko wadda ta lulluɓe su, wa ayashuhu, kuma ainihin wato suka iya rayuwa suka haƙura da ita, wa zaqu miraratahu, kuma suka ɗanɗani ɗacin wannan irin musiba da ta same su, sannan wa ghussatahu, da kuma irin maƙararta. Makara shine ka ci abu mara daɗi sai makare ka. To wannan mutuwa ta manzon Allah ta zama kamar makara, kamar an ci kwalasu ne. Ba'da an ayashu halawata ko halawata musahabatil habibil Mustafa, bayan sun ɗanɗani zaƙin rayuwa da babban masoyi zaɓaɓɓen Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha yazidu al-musab waqa'an, wannan ke ƙara wa masiba zafi. Shine kayan rayuwa ta daɗi da mutum sai kuma ya mutu. Amma in dama rayuwar ta haƙuri ce, cikin wahala ne, in ya mutu fa sai ka ce alhamdulillahi, ko da za ka yi kuka sai dai na munafunci. Amma tun da sun rayu sun ji daɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da ya rasu sai wannan rasuwa tashi sai ta ƙara wa abin ɗaci, sai abin ya ƙara musu nauyi. Saboda Bilal ibn Abi Rabah da ya rikice rikice gaba ɗaya sai haɗa kayan shi a buhu sai bar garin. Da ya nausa sai ƙasar Sham, da ya tafi can sai ya zaman shi. Ran nan ya daure ya ce bari ya ɗan kawo hijira, ya ɗan kawo ziyara, afuwan, Madina. Ya zo Madina da daddare, ya sauka wurin su Hassan da Husaini. To sai suka ce suna roƙon arziki ya ɗanɗana musu kiran sallan nan irin wanda yake a zamanin kakansu, don su ɗan tuno. Ce a aka je aka yi ta haɗowa da manya-manyan mutane har aka matsa, Abubakar ya zo ya sa baki. Da Abubakar ya matsa mishi sai ya ce mishi, ko za ka mai da ni bawa ne? Don dama Abubakar ya yanta shi. Ya ce a to can dai sai su Hassan ba su gaji ba, suka yi ta lallashin shi. To da ya zo fara kiran sallan nan a nan mimbarin da yake kiran sallan nan na masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ya zo zai faɗa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai barke da kuka, sai ya fice daga garin. Sallah asubar da bai a Madina ba kenan. Saboda me? Saboda daɗin zama ya daɗin zama. Bahaushe ya ce shi yasa ake ce da miji baba. Ka ji matarka tana ce maka daɗi, a to ta sha daɗi ne. Ina fata an gane. Malam yake cewa wa yu'azzimul khatab, kuma wannan ainihin wato shine ke girmama wannan matsala ta ƙara girma. Walidhalika fala talumhum ala ma dahahum fi musabihim al-khatir. Yace dan haka kakka zargi sahabbai akan wannan irin musiba wadda ta zo ta girshe su, domin musiba ce wadda take mai haɗari, mai girma. Ma'ana duk abin nan da su Umar suka yi, kakka zarge su, wato al'amari ne ya zo musu saɓanin yadda suke zaton shi. Shine me da yawancin sahabbai fa wasu suna ganin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai mutu ba ne. Me yasa waɗanda suke da rauni, mutanen ƙauye, suka yi ridda? Da ya rasu sai suka ce to ya rasu, ashe ba abin ba gaskiya ba ne. Dama sama sama suka shigo, qalatil arabu amanna, sun dan shigo gefe gefe ne. Sai aka ce to wanda ya zo da addini ya rasu, sai suka ce a to babu addini kan, saboda kadai suna ganin cewa ai ya zo ya zauna ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. التاسعة عشرة, مسألة ko ilimi na 19: إن في مصيبة موت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عزاء من كل مصيبة. Yace rasuwar manzon Allah ta'aziyya ce ga duk wata masifa. To mecece ta'aziyya? Ita ce lallashi da ba da haƙuri.
Dama in ka je ta'aziyya kana faɗin kalmomi ne na lallashi da ba da haƙuri ko? To rasuwar manzon Allah tana lallashin ka ne game da duk wata musiba in ta zo ka ɗauka da sauƙi. Ya to yayyafi ai sai ka ga an jiƙe sharkaf. Ina fata, eh? To a ci gaba? To shikenan, maza ne ai, da mata ne kaga za su ɗan yi zazzaɓi. Gashi babu kofi, babu gahawa. Al-20, mas'ala ta ainihin 20 ko? Malam ya ce, laqad kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min hadhihi ad-dunya kama jaa ilaiha, lam yatruk malan wala dinara. Allahu akbar. Manzon Allah ya fita daga duniyan nan kamar yadda ya zo. Ya zo ba ko kwabo, ya fita ba ko kwabo. Bai bar dukiya ba, bai bar dinare ba, bai bar dirhami ba. Dinare kamar babban kuɗi, kamar a ce 1000 yanzu da muke da ita a Najeriya. Dirhami kuma fa kamar a ce kwandala. Manzo Allah bai bar ko taro ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lam yatruk ko banina wala banat, bai bar 'ya'ya maza ba, bai bar mata ba, illa Fatimata Zahra, sai Fatimatu Zahra radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Allati asarra laha annaha awwalu ahli baitihi luhuqan bihi, wadda yana dab da zai rasu sai ya kira ainihin Fatima, ya jawo kunnanta kusa da bakin shi, ya sirranta mata cewa ita ɗin nan ita ce farkon wadda za ta fara bin shi bayan ya rasu. Haka abin ya faru da gwargwadon kusan wata 6 da rasuwar shi ko sai Fatima ta rasu, radiyallahu ta'ala anha. Mata, manzon Allah ya rasu, wa dir'uhu marhuna, sulken shi shine kayan yaƙin shi, riga da yake sawa wadda kamar ita ce bulletproof. Manzon Allah ya rasu tana can ya jinginar da ita inda yahudiyin, a wurin Bayahude. Bi 30 sa'an, ya ba da sa'i 30, ma'ana ya karɓi sa'i 30 min sha'irin, na sha'ir. Ma'ana Bayahude ne ke aunar da abinci. Manzo Allah ya zo ya ci bashin abinci sa'i 30, kamar ka ce kusan tiya 30 kenan, bai karasa a ce tiya ba. To kusan tiya 30, ko ka ce yanzu kamar tiya 25 ya ci bashi ya je don ya ciyar da iyalan shi. Kenan ka ce kamar buhu ɗaya ko buhu ɗaya da rabi ko makamantansu. To amma bai da kuɗi, kuma Bayahude ba zai yadda ya bayar haka ba, sai manzo Allah ya ɗauki siliken shi ya bayar jingina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Sai ce sa'an min sha'irin ta'aman li ahlihi, dan ya zama abinci ga ainihin mutan gidan shi. Mimma yadullu ala annahu kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ab'ada an-nasi an talabil mal. Wannan ke nuna maka manzon Allah ya fi kowa nisanta daga neman dukiya. Manzon Allah ba neman duniya yake ba, ba neman dukiya yake ba. In ba dan haka ba, wannan irin hali da ya samu kanshi, jama'a, ba hali ne na ya tara kuɗi ba? To daga nan ne za ku sake ɗiban ibra. Duk wanda ya kira wata da'awa yanzu ta zama hanya ce ta ya tara kuɗi da mutane, to dalili ne akan ba shirya manzon Allah yake bi ba. Ba mun karanta a Bukhari baran nan? Daga Bahrain aka zo da kuɗi, bai aje a gida ba, ina sai zo aka zazzage a masallaci. Sai koma gefe guda, aka ce ba ma ya kallon dukiyar. Da ka zo ka yi gaisuwa sai ɗiba ya baka, a miƙa wannan, a miƙa wannan, can sai ga abin nan, Abbas. Abbas ya sheko a guje, "Manzo Allah, na ji kuɗi sun zo ana rabawa." Manzo Allah ya ce, "Ɗibi." To sa Abbas an saba da kuɗi a jahiliya, manya-manyan attajiran birni ne. Sai ya kwance mayafin shi, sai ya shimfiɗa, ya rinka lafta, ya rinka lafta, ya ɗaure, ya ɗaga, ya kasa. Ya ce, "Ka ce su ɗora ni." Manzo Allah ya ce, "A." Ya ce, "To kai ɗana ne, ɗora ni." Ya ce, "A." Ya rage har sai da ya haka sau biyu, ya juya ya tafi. Ya tsufa kusan shekara 70 da wani abu, amma ga kuɗi sun mamaye zuciyar shi. Manzon Allah bai tara al'umma don su tara mishi kuɗi ba, don haka bai mutu ya bar ko taro ba. Don haka muke cewa ɗaliban ilimi a Najeriya, ku ɗauki mi'iyarin nan daga Abubakar Gumi. Abubakar Gumi ya mutu bai da gida ko ƙwaya ɗaya, bai da fili ko ƙwaya ɗaya. Gidan shi Sardauna ne ya ba shi filin, ya sa aka gina mai. Mota za a kawo, lokacin Babangida zai aiko da motoci 50 sababbi, ba 'yan kwatana ba, sababbi Peugeot. Malam Abubakar Gumi sai ya miƙa musu mabuɗin, ko ƙwaya ɗaya bai taɓa ɗauka ba. Buhun shinkafa za a kawo tan tebur guda, Buhu nawa kenan? Ina 'yan kasuwa? Buhu 600. Sai ce a ɗau ɗaya a kai mai gida. Buhu ɗaya zai ce a ɗauka, sauran sai ce a raba wa musulmi. To waɗannan su ne malaman Allah, su ne wakilan Allah. Amma a ba mutum ka ganye kwana ya ce to shikenan, a kai gida, a kai gida. Shi ne duk ɗan business ne malam. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya karantar da al'ummar shi kenan. Har Malam Abubakar Gumi ya rasu, rawanin shi fa bai kai ₦1,000 ba. Ya fefe falan falan. Kaga ko inda alharini in naira ake ɗinkawa ma kai ayi rawani da ita zai iya yi, amma ba abin da ya dame su kenan ba. Ina za ka gane bai da kotaro? Lokacin Babangida da ya, lokacin Buhari da ya zo karatun Buhari, kaji munasaba kenan, lokacin Buhari ya zo yana karatun Buhari, sai faɗi wata magana a ƙarƙashin wani hadisi da Annabi ya ce a je a ɗaura wani yaro shekara guda. Sai ya ce wannan yana tabbatar da ba a ɗauri fiye da shekara ɗaya a musulunci. Sai aka je aka kama Malam, za a kama Malam Abubakar Gumi, sai aka ga abin da zai tada kaza kaza. Sai aka ce to a je a daƙile account ɗin shi da yake ɗan samu ana sa mishi allowance. Aka je account ɗin ba ko taro. To allowance ɗin ba, sai aka ce to a tsaye da allowance ɗin. Ashe wannan allowance ɗin ne yake zuwa yake cirewa yake wa iyalan shi cefane. Bai da wasu kuɗi duk duniya da suke zuwar mishi. Da aka daƙile ko ya je zai ciro, sai ya ga ba ko kwabo. Lafiya? Hankalin shi ya tashi, duk duniya bai da ko kwabo, inda yake samu kenan. Nan kuma aiki ne na gwamnati, yanzu tsohon ma'aikaci ne, fanco yake ci. Hankalin shi ya tashi, sai da manajan bankin a ɓoye ya kira shi, ya ce, "Ala gafata malam, za mu rinka baka, amma a ɓoye za mu baka, an ce kan mu baka ne, amma a ɓoye za mu baka, ba za mu rubuta ba. In al'amari ya gyaru ma san yadda muka gyara." Hankalin shi ya tashi. To waɗannan su ne abeban koyi jama'a. Amma aka zo aka samu malamai yanzu dukiya suke tara, kowane ɗalibi ta so shi ma sai ce shi ma abin da zai tara kenan. Sai zama ba a bar tarbiyya ba, a bar koyi na gari ba. Sannan cikin masu mulki, dubi abokin shi Sardauna. Sanda Aguiyi Ironsi, Ironsi in ji dattawa, mai kada, ba ce mai kada ba su gane, mai kada da ya kashe Sardauna, me yake zato? Yana zaton cewa akwai kuɗi ne da Sardauna ya sata. Da aka je aka duba, sai ga Sardauna ya yi overdraft, ma'ana ya ci bashi ne ma a bankin kafin albashin shi ya sauka. Ya je dan ci bashin, albashin ya sauka cikin account din, a cire a ban mai ragowar Sardauna. Sai da Aguiyi Ironsi ya nadama kashe Sardauna, ya gan shi yana sa manya-manyan riguna, ta yake kuɗi ya sata. Ɗabi'ar Basakkwace ce, duk talaucin Basakkwace sai ya sa babban riga yake abin kwanciyar hankali, ko alawayya ne. Na fata an gane. To kuma Basakkwace ya sa kafceciyar riga, kaka ɗauka da kuɗi ne, a ɗabi'ar su ce. Ko kuwa? To balle a ce mutumin da ya kai Sardauna, mutumin da ya kai premier, mutumin da ya kai kaza. Waɗannan mutanen su ya kamata a zo a yi wa matasa tarihinsu, su ji waye Sardauna. Sardauna ya mutu bai da kotaro. Abubakar Gumi ya mutu bai da kokwabo. To irin waɗannan ne abeban koyi jama'a. Amma har mutum ya tara mutane da sunan addini, ya mai da su saniyar tatsa, ya ta tatse su, to babu shakka wannan babu kwaikwayon Manzon Allah a ciki, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine sai malam yake cewa wa inna ma taraka ba'dahu sallallahu alaihi wa alihi sallama hidayatan wa imanan. Manzon Allah ya bar shari'a ne a bayan shi da imani, wa shari'atan amma, da kuma shari'a wadda take shari'a ce gamammiya wadda ta game ko'ina, khalida, wadda take shari'a ce ta dindindin, wa mirasan aziman, kuma ya bar gado mai girma, wa ummatan, ya kuma bar wata al'umma, hiya khairul umami, ita ce al'ummar da tafi kowace alheri, wa awsatuha, kuma ita ce al'ummar da tafi kowace hankali da natsuwa da adalci da kasantuwarta ita bata zaƙe ba, ita kuma bata gaza ba. Wa huwa sallallahu alaihi wa alihi sallama uswatuna, manzon Allah shine abin kwaikwayon mu, wa qudwatuna, kuma manzon Allah shine wanda zai wuce mana gaba mu bi shi. Falam yu'ti lid-dunya adna inaya, manzon Allah bai baiwa duniya wata kula ko yar yaya ba, fil jam'i, wajen tara dukiya, wal baqa'i, da wajen wanzuwa, Ba'dahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa inna ma khallafa al-ilma an-nafi'a. Manzon Allah ya bar ilimi ne mai amfani a wan nahja sadida, ya bar kuma tafarki wanda yake shine daidaitaccen tafarki fi da'wati ila Allah, wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Jama'a, kun ji abin da Annabi ya gadar, shine mai shari'a, imani, shari'a. Haka ne? Sannan sai al'umma wadda take tafi kowace ko. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar ilimi, ya bar karantar da tafarki na gari. Duk malamin sunna kamata a ce abin da za a je a samu ya bari kenan. Ina fatar mun gane. To amma har ya zama jama'a malamai sun koma tunaninsu irin na alhazan birni: bari in sai gida kaza in zuba yan haya, ƴaƴana sa ci gado, bari in sai kaza in kaza, bari in sai kaza in kaza. Sai a wayi gari gaba ɗaya duniya ya rayuwar tarawa, lahirar fa ba ta dame shi ba. Yana kwanta ya rasu, sai 'ya'yan su tattara dukiyar su sayar gaba ɗaya, sai zama babu addini, babu addila, ba duniyar, babu lahirar. Saboda haka kar ka taɓa tunanin cewa gina gida ka zuba haya, shaguna, babura shine zai tare 'ya'yanka daga talauci. Idan wannan wayan ne, me yasa babanka bai maka ba? Ko shi baya son ka ne? Abin da za ka yi tunani, yaya za a raya wannan addini? In aka raya wannan addini, kowa ya rayu a cikin addinin. Ku duba mai sai Annabi da Abubakar suka yi a Madina, me suka yi wa duniya? Ina za ka je yanzu a ce maka ga wani katon gida, wannan shine gidan manzon Allah, ga wani katon shago, ga wasu katin katin kaza, amma me suka gina? Addini suka gina. Yau ga 'ya'yansu da jikokinsu nan suna rayuwa cikin mutunci. Ku gina addini ku ga in ba ku rayu cikin security da mutunci babu yunwa ba. Amma ka yi ta tunanin yadda za ka gina gida ka bawa 'ya'yanka, yadda za ka gina kaza, gaba ɗaya sai ka mutu Allah ya talauta su gaba ɗaya, sai sun koma halin da kake musu tsoron su shiga. Karka taɓa tunanin yaya 'ya'yanka za su kasance game da rayuwa in ka mutu. Abinda za ka yi tunani, yaya za su kasance game da addini. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, su Yusuf ya tattara 'ya'yan shi, ya ce, "In na mutu, me za ku bautawa?" Bai ce, "To in na mutu, wane ne zai zama manaja na estate kaza? Wane ne zai riƙe kwangila kaza? Wane ne zai riƙe kaza?" A'a, menene za ku yi in na mutu? Sai suka ce, "Za mu bauta wa Allah nan naka, wanda shine Allah iyayenka da kakanninka su Ibrahim da Ismail, Allah ɗaya, kuma mu musulmi ne." Sai kwanta ya mutu cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin 'ya'yan da ya zo rasuwa shine Yusuf. Sai gashi shi ma yana addu'a irin ta uban, yana cewa, "Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin." Annabi Yaqub bai tara kuɗi ya bar wa Yusuf ba, amma kaga Allah ya ba Yusuf mulki. Ina ya samu kuɗin kamfen? Ina ya samu kuɗin masu saka ƙuri'a, masu kaza, masu kaza? Allah ya bashi. Ka saka wa 'ya'yanka addini da matanka, ka mutu ka bar su, Allah zai ciyar da su. Amma kana tunanin za ka tara musu, dan Allah, kun ji Rediyo Najeriya Kaduna ran nan, kun ji wani tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna da aka hira da shi? Ba ku sauraron rediyo, ustazai? Tsohon mataimakin gwamna ne aka yi hira da shi kamar shekaru 20 da suka wuce da wani abu. Ya mataimakin gwamna ya samu kanshi a halin rashin lafiya. Malami ne babba, ya yi karatun addinin Musulunci a Sudan, ɗan boko ne babba, ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, amma yau ya waye gari ba shi da komai a duniya. To me zai baka mamaki? Yana godiya ne ga wani mataimakin gwamna na yanzu saboda ya kai mai buhun shinkafa guda biyar da naira 100,000. Yana faɗin wannan wata manƙiba ce, wata daraja ce, wani alheri ne da aka yi mishi. Ina duniyar da suka tara a wancan lokaci? Bata. Professor Ambrose Alli medical doctor ne, consultant ne, tsohon gwamnan Delta State, Edo ta yanzu. Ya tara kuɗi fiye da yadda kake tunani lokacin Shagari. Bendel State, Bendel State, sorry, Bendel State ko. Me ya faru?
Ni na taɓa zuwa garinsu, zan wuce, kwana ya kama ni, sai nake tambayar ina labarin Professor Ambrose Alli, sai wani ya ce ai shi ƙanin shi ne, ya rasu. Na ce kai, wannan ya yi kwarjini lokacin. Ya ce amma da ya zo mutuwa rashin lafiya ta kama shi, duk kuɗin da ya tara sai da suka ƙare, sai da aka kaɗa gwangwanin neman taimako a coci. Shehu Kangiwa daga Sokoto, wani gwamna ya kai kwarjinin shi a lokacin Shagari? Mawaƙi ya buga, ya mai kirari, ya mai kirari. Je ka ka samu 'ya'yan Shehu Kangiwa yanzu wani hali suke ciki na talauci. Tatari Ali daga Bauchi, tafiya muka yi tsakar dare ta kama, muka biyo ta wani surkukin ƙauye, sai aka ce a nan ƙauyen nan aka haifi Tatari Ali, kabarin shi yana nan. Muka je muka tsaya kan kabarin, muka yi mishi addu'a. Ƙungurmin daji muka sha sannan muka kai ga ƙauyen, ba wuta ba ruwa, nan ne aka je aka rufe shi, amma gwamna ne. Me za ka wahala da duniya? Ka gama tara ta gaba ɗaya, a ɗauke ka kai kaɗai a je a saka ka, sai ka ji suna ce maka wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Sai ka ji mala'iku suna cewa duk abin da ka tara ka bari a baya, ka taho garin mu, ga taho gare mu yadda ka zo. Dama ya ka zo, haka ka zo hannu rabbana, in ji Bahaushe. Haka ka zo. Mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tibl inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami. Ya ce haka haifi da za ga ya zo hannun shi a dunkule, yana ce muku ne ya zo tara dukiya, ya zo tara ƙuri'a, ya zo tara mulki, ya zo tara kaza. Sai ce wa fi bastihi inda mamati alamatun. Ya ce ka je ka ga mamaci in ya mutu, za ka ga ya shimfiɗa hannun shi, ya mummike hannayen, ya buɗe su. Wai me yake cewa? Ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Yana cewa ne jama'a ku dube ni, na fita duniyar ba komai. Naira miliyan nawa aka sa a cikin kabarin Abiola? Za ta amfane shi? Ba za ta amfane shi ba. Don haka wannan duniya da aka sa wa mutane cewa su tara ta, ba ta da wani amfani jama'a. Ku yi ƙoƙari ku tattali lahira can mai dindindin, yadda in ta samu ta yi kyau, in ta ɓaci fa wallahi komai ya rikice. Kafiri ne ya tara dukiya, ya tara 'ya'ya zarata, yana ganin cewa waɗannan 'ya'yan wallahi ƙarya ne a ce yana nan da suna nan da rai za a iya mishi kaza. Shine ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, dubi waɗannan fa, in mun je lahira waɗannan za su iya kukan kura su kwato ni. Mana da ko an kama shi to waɗannan guda tara ne, sangwama sangwama ne. Ya ce kuma kar ka manta ni attajirin binni ne, ina da kuɗi, zan iya ba da kuɗi na, ma'ana zan yi tifin mala'iku sai su sako ni. Shine Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Baka ga wanda ya kafirce wa ayoyin mu ba, ya ce ranar kiyama za a je mai da dukiyar shi da 'ya'yan shi? Attala al-ghaiba, ya leko kiyama ne, ya fara ganin samfotin kiyama ne, ya ga yadda za ta faru. Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko sun yi alkawari da Allah ne? Sai Allah ya ce kalla, ko ɗaya bai ga kiyamar ba, ba su yi alkawari da Allah ba. Sanaktubu ma yaqulu, duk abin da yake faɗi za mu rubuta. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba. Wa narisuhu ma yaqulu, abubuwan da yake cewa dukiya zai basu a nan duniya, ‘ya'ya zai basu a duniya. Wa ya'tina farda, zai je gare mu shi kaɗai matsiyaci. Don haka jama'ar musulmi kowa ya tsaya ya nazari. Duk abin nan da ka tara, ka san matsalar Allah na yana lissafi ya ka samu, ya ka kashe, yana nan yana da fayil ɗin a wurin shi. Me zai biyo baya? A ranar alkiyama ka manta duk kayan waɗannan abubuwan, sai ka ga an buɗe maka, an ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai ka zo kana cewa mali hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ya jama'a, kowa ya je accounting kanshi. Islam is the religion of accountability and transparency. Ba wai gwamnatin Obasanjo ba da ta zo duk ta kawo wani turanci na dictionary, accountability, transparency, duk ƙarya ne. Ka je kar ka yaudari kanka, ka je ɗaki ka duba ka gaya kai ka tara dukiyarka.
Jama'a, waɗanda suka tara dukiyar halal ba abin da za ta tsinana musu in sun mutu, balle wanda ya tara ta haram. Ko za ka je da dukiyar halal ne ranar alkiyama za a saka ka a wuta a ce to tun da ya yi ƙoƙari ya tara halal, a karɓa sai a fasa mishi azabar da za a yi mishi don ya yi laifi kaza kuma? Ba za a yi ba. So da haka jama'a, ku ji tsoron Allah. Ɗaliban ilimi, fitina ta fi musiba girma in aka ce ɗalibin ilimi kuma da malami ya shagaltu da duniya. Ya zama ba duniya ce ka sa a ido ba. Me za ka sa a ido? Abin da za ka sa a ido, duniya ɗin ta zama maka me? Ta zama maka ma'abar, ta zama wurin tsallakawa lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa, fakam laka ya akhi min hadha nasib yawma talqa rabbuk, yawma talqa rabbak. Yace to ya dan uwana, sai ka tsaya ka duba nawa kake da shi, nawa ka tara, me ka tara na daga wannan irin rabon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gado, ma'ana imani, shari'a, ilimi, guda nawa ka tara daga cikin wannan gado zuwa ranar da za ku haɗu da Ubangiji, ko ko baka tara komai ba? Wani yana nan laila na har taron dukiya yake jama'a. Wani zai wuni a shago, me yake? Aikin neman kuɗi. In ya je da daddare ba kwanciya zai ba, kwana zai karɓar waya da buga wayoyi kuma na me? Na haɗa kasuwanci. To da yaushe yake bacci? Wani fa sai ya je za a yi sallah asuba shine zai kwanta bacci kafin liman ya zo haka, saboda ya wuni neman kuɗi, da daddare kuma ya kwana karɓan wayoyi. Amma fa duk me yake nema? Kuɗi yake nema, dukiya yake nema. Sannan sai ka samu duk a cikin wannan dukiyar babu tunanin zai wa addinin Allah hidima, babu tunanin taimakawa na ƙasassu, babu tunanin kyautatawa makwabta, babu tunanin yin wani abin alheri da wannan dukiyar. Na daɗe ina ba ku labari, 1996 ko 97 bani manta, na dawo umra, muna Jidda lokacin mun yi wajen kwana 6 babu abin nan, babu jirgi. Muna hira, wani alhaji yake faɗin wannan magana yana kuka, yake cewa suna tara dukiya saboda mai? Saboda tsoron wulaƙanci. Sai ce to wulaƙancin lahira fa. A lokacin fa yake ce min yana da motar hawa ta kai biyar, amma idan plug na ƙwaya ɗaya daga ciki ya lalace, ce sai kasa sallah azhar. Da kanshi yake lissafi, ya ce wane ya rasu ya bar dukiya, 'ya'yan sun yi kace-kace da dukiyar, wane ya rasu ya bar dukiya, sun yi kace-kace. Hira muke fata wasa da dariya, amma shi da kanshi sai ya ɗauki, sai ya wa'azantu, sai ya fashe da kuka. Kuma abin da ya faru, mun je mun dawo ne, suna ta ruku-ruku da kayan diloli. Sai yake cewa kai wannan bazazzagi baka da komai sai kayan littafi. Na ce shine kayana. Sai ce wallahi tsakanin hajji da umara yayi sun fi so 30, amma ko Ƙur'anin sadaka bai taɓa rikowa zo da shi Najeriya ba. To daga nan ne magana ta fara, ya ce sai duniya muke tarawa, duniya muke tarawa. Ya ce saboda muna tsoron wulaƙanci. Ya ce za mu iya da wulaƙancin lahira? Daga cikin wulaƙancin lahira akwai ja, a riƙe ƙafarka a ja fuskarka a kai ka wuta. Ko a duniya kai maka haka an wulaƙanta ka, balle a lahira. To ya jama'ar musulmi, na'am, duniya wurin rayuwa ce, amma duniya gada ce da ake so ka tsallaka ka tafi lahira. To sai kowa ya duba ya gani, dan Allah, daga cikin gadon da manzon Allah ya bari na ilimi, buhu nawa ka samu, kwando nawa ka samu na ilimi? Don dai shi bai bar dukiya ba. To kamar yadda nake cewa, mu abin da ya fi damu mu masu harkar da'awa shine ba mu so ɗalibai su shagaltu su ruɗu da wasu waɗanda suke ganin su malamai ne, duniya suka saka gaba, sai ya zama mun kaɗe jama'a, saboda zai zama ba mu da mustaqbal kenan. Wani ne yake faɗin magana jama'a, wadda da na kasa haƙuri sai da na bincike shi, ya faɗi wannan magana, ya ce gaskiya ne ya faɗi, amma sai murma zai ce ya gane kuskure ce. Yana cewa shi zai yadda ya mutuwa irin mutuwar Malam Bawa Ibrahim Bawa mai shinkafa. Wace irin mutuwa? Ya ce ya mutu ba ko kwabo. Ya ce ina, ya ce duk zargin da za a yi zai ta tara kuɗi, ce zai bawa 'ya'yan shi kuɗi masu yawa. Na ce Allahu akbar. Na ce wallahi Ibrahim Bawa mai shinkafa bai mutuwar banza ba. Na ce ya mutu ya bi abin da ya fi duk kuɗin duniya, domin ya mutu a sadda ya rasu Ya bar 'ya'ya guda biyu waɗanda sun haddace Ƙur'ani gangaren hadda mai kyau. Ƙwaya ɗaya in ka samu ɗanka ya iya karatun Ƙur'ani, ba ya haddace ba, manƙiba ce, daraja ce, balle ya haddace. Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya mutu, 'ya'yan shi guda biyu a lokacin sun haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Ashe ba ƙasƙanci ba ne, ashe bai mutuwar banza ba, dilala ce ashe akan rayuwar tashi ba a iska ya ƙare ta ba. Yau waɗannan 'ya'yan ɗaya daga cikinsu masters yake da shi. Daga ina? Daga Pakistan ya je ya karanta addinin Musulunci. Shi yake riƙe da gidan, shi yake riƙe da 'ya'yan, yana nan yana tarbiyyar ƙannan shi suna ta karatu. Mai kuɗi nawa ne ya tara kuɗi ya bar wa babban ɗan, babban ɗan ya riƙe amana ya yi tarbiyyar sauran a ƙarƙashin waɗannan kuɗin? Ba kotu ce ke raba su ba? Saboda haka jama'a, tattalin lahira ake yi a nan duniya. Duniya amfani ake da ita ta zama me? Ta zama tsanin da za a kai zuwa ga lahira, amma kar ka shagaltu da ita. Jama'ar musulmi, da wannan muke cewa za mu saurara a wannan zango namu insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah, abubuwan da muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana, ya taimake mu domin gyarawa. Za mu saurara a nan insha Allah har zuwa bayan sallah ƙarama. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.